Assalamu alaikum. Wasu sukan tambaye ni akan matsalar dakila. Dakilan mace, malamai sun yi magana akan ta, musamman akan tambayoyin da ake mana. A duk lokacin da kake harkar magani za ka ji tambayoyi kala-kala. Akwai wadda ita dakila ce, ba ciwo gare ta ba, ba sanyi gare ta ba, ba kuma matsalar iska gare ta ba. Amma ita dakila ce, haka Allah ya halicce ta. Idan za ka zo mata a wata ɗaya sau ɗaya, shikenan. Kai wata 2 ma in baka zo ba, ba wani abu. Ita duk wannan abin bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Wannan abin baya ɗaya daga cikin abin da yake tada mata hankali. Ba ta ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa shi wanda har zai zama mata tashin hankali da wani abu. Dakilan mace za ka tafi ka bar ta duk inda za ka tafi, ko shekara za ka yi. In Allah ya yarda, in dai akan ɓangaren wai abin da ya shafi saduwa ne, a'a. Ku bambanta dakilan mace da kuma matsala ta ciwo ko kuma matsala ta iska. Inda za a ga bambance wannan abubuwa ne masu sauƙi. Na farko, ita dakila ko tana gidansu kafin ta yi aure, lokacin da ake maganar tashin balaga, shekara 15 zuwa 17, ba ta jin sha'awa. Duk wani abu da ake faɗa na sha'awa ba ta jin shi. Amma inda za ta bambanta cewa matsala ce ta dakilanci ita kanta ta sani shine idan aka yi wani abu wanda ya shafi sha'awar, tunda ita sha'awar halitta ce. Na sha gaya muku yanda Allah ya halicci yunwa, Allah ya halicci ƙishin ruwa, Allah ya halicci bacci, haka aka halicci sha'awa. In dai kai ɗan adam ne, to za ka ji sha'awa, za ki ji sha'awa, tunda ita ma wannan halitta ce. Sai dai ko ta kowanne daban-daban, kuma ko ta kowanne akwai ƙarfinta. Saboda haka akwai bambanci a kowanne. To amma ta yadda za ki gane cewa in kina da irin wannan matsalar, don ana samun wannan, ita dakila ce amma baki sani ba, ko mijinki bai sani ba, ke kanki baki sani ba, sai a yi ta neman magani. An yi wannan, an yi wannan. Hanya ta farko ita ce, a duk lokacin da aka yi wani magana wanda yana ɗaya daga cikin alaƙoƙin da zai tada sha'awa, to ƙwaƙwalwarki za ta sawwara miki sha'awar. Wato abin da za ki gane shine kamar yadda namiji zai gane shine mazi. A duk lokacin da aka yi wani abu wanda zai motsa sha'awa, to saƙon farko wanda zai nuna sha'awar ta zo ita ce mazi. Shine wanda kuke kira ni'ima, wanda za ki ga ni'ima a gabanki. Gashi ba kya jin sha'awar, amma kuma za ki ga wannan ruwan. Ko kuma ke kina da miji, a yi wani wasanni ba kya jin sha'awar komai. Duk inda mutum zai taɓa tudu da gangare da ko'ina ya gama wasan shi, ba wata sha'awa, ba abin da kike ji, kamar mace 'yar uwarki tana shafa ki, amma kuma kina kai hannunki za ki ji wannan ruwa. To shi yake nuna miki cewa kina da sha'awar, amma ba ta bayyana. Ina fata an gane. Shi kuma wanda za a gane matsala ce ta ciwo shine gashi nan wani lokaci sha'awar za ta zo, wani lokaci za ta ɗauke. Ko kuma lokacin da kike gida ma kina da sha'awar, amma da aka yi aure ƙila sai wasu cututtuka suka faɗo, sai sha'awar ta ɗauke. To ita wannan ko da an yi wani abu wanda za a motsa sha'awar, idan kika taɓa za ki ga ba wani abu da za ki gani, ƙamas za ki gani. Wannan shi yake nuna miki cewa akwai matsala ta ciwo. To inda za ku bambanta, ita dakila halitta ce, amma tana gane tana da sha'awa ta hanyoyin da muka lissafa. Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin amsan tambayoyin da kuka yi kan matsalar ɗaukewar sha'awa. Don wannan ɗaukewar sha'awar yakan ba mata ciwon kai, yakan sa ma mata tashin hankali. Ƙarin bayani wannan sai dai ku kira ko kuma yani magana ta WhatsApp, domin yadda akwai abubuwan da ba za a iya faɗin su a midiya ba. Ina gaya muku wannan muna rairayewa ne, muna sirkewa saboda ba dakila ba, saboda fitinannu. Akwai fitinannu daga matan har mazan. Magana nan kawai da kake yi ya fitina su kuma sai su je. Saboda haka akwai level ɗin da ba a magana a midiya. Mu masu magani ne ko ba wai muna faɗin wannan abun ba ne saboda wata manufa. A'a, saboda a gudu tare a tsira tare.
So muna faɗin wannan ne domin ka san matsayinka, ki san matsayinki. Allah ya shiryar da mu kuma Allah ya ba mu lafiya.